Hala kana da ciwon shuga amma baka sani ba. Eh, kai da kake kallo na. Mutane da yawa suna ce min cewa su ba su yawan fisari, ba su yawan ishin ruwa, ba rama, don haka ba su da ciwon shuga. Amma kun sani cewa rabi na wanda suke da ciwon shuga ba su jin wayannan alamomin. Don haka don baka jin wannan alaman bai zama cewa baka da ciwon shuga ba. Don waɗansu haka suke tafiya suna da ciwon shuga, ba su san suna da ciwon shuga ba sai ciwon shuga ya kawo illa. Ba yadda kana da ciwon shuga a zuriya, kana da tsananin kiba ko kana da tumbi, kana da hawan jini, kana da damuwan cholesterol, ka cika yawan shan zaki, ko ba haka ba? Banda haka kuma baka motsa jiki, sai ka ce wai ba ka je ka gwada shuga ba tunda baka jin alamomi. To ina gaya maka gaskiya, rabi cikin wanda suke da ciwon shuga ma ba su jin ko wani alama. Lokacin da za su nuna alaman ciwon shuga shine lokacin da sun samu damuwa ko complication, lokacin da yanzu gani ba su gani mai kyau, ko kuma lokacin da sun fara jin raɗaɗi a kafa, wuta wuta, cizo cizo. Banda haka kuma lokacin da namiji baya da ƙarfi kuma baya iya biyan bukatan iyali, ko lokacin da na mace tana ta ɓari ta gagara riƙe ciki. So ba mu so mutum ya kai wannan ɓangaren kafin ka gane cewa kana da ciwon shuga. Don haka muddin kana cikin hatsarin samun ciwon shuga, dole kana gwada shuga don ka san yanayin da kake ciki. Wannan bayani, akwai wanda suke jin videos ɗina wanda ya sa sun je sun gwada, kuma a cikinsu akwai masu ciwon shuga kuma sun ɗauka mataki. Daɗin ɗaukan mataki da wuri shine za ka iya gyara komai, ba sai ka sha magani ba, haka za ka ci gaba da rayuwanka. Amma in ka bari ya riga ya ma illa idanunka, illa kodanka ko illa wani ɓangaren jikinka, ka ga wani lokaci zai iya zama cewa an yi latti. Don haka muddin kana da hatsari, ka je ka gwada don hala kana da ciwon shuga.